Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Nan Ladungo za ta shiga. Ladungo mace ce irin mai nonuwa, kuma idan bata sa brassiere ba za ka ga nononta irin, kun san mace idan ta shayar normal ne. Kawai sai ya yi wa Ladungo haka. Imagine kana da mace irin Sayyida Sadiya Haruna, ana maka kallon mutunci, sai wa Ladungo haka. Na gani da idona, kuma akwai chatting ɗin a wayana da muka yi da shi. Kuma Ladungo ta sani ranan shine ranan faɗanmu na farko da shi a duniya, saboda ya yi disgracing ɗina. I've never expect that from him. Kun ga na kalla one touch ba gurin buɗe mata ƙofa ya shiga ya rufe ya mata ba.
Sayyada Sadiya Haruna ta tonawa wasu tsofaffin mazajenta guda biyu asiri, wato G-Fresh Alamin da Best Choice.
Da za ta fita again ya ƙara taɓa nonon Ladungo.
Sadiya Haruna ta bayyana wani abu da G-Fresh Alamin ya yi mata waɗanda ta ce ba ta taɓa yafe mai ba. Haka kuma abin da ya sa ta rabu da Best Choice, tsohon mijinta, shine cewa ya je yana taɓa 'yar aikinta Ladingo, inda ya taɓa mata wani guri da bai dace ba. Wannan dalili yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suka rabu. Haka kuma ta bayyana wani abu da ya yi niyyar yi da ita a can garin Makka. Wannan abu ya ɓata mata rai, inda Sayyada Sadiya Haruna ta faɗi wasu kalamai marasa daɗi akan waɗannan mazaje nata. Domin jin abin da ya faru tsakanin Sadiya Haruna da waɗannan mazaje nata guda biyu waɗanda ta rabu da su a baya.
Na gani da idona, kuma akwai chatting ɗin a wayana da muka yi da shi. Kuma Ladungo ta sani ranan shine ranan faɗanmu na farko da shi a duniya, saboda ya yi disgracing ɗina. I've never expect that from him. Kun ga na kalla one touch ba gurin buɗe mata ƙofa ya shiga ya rufe ya mata ba. Da za ta fita again ya ƙara taɓa launonin Ladungo. Das mun zo inda za mu yi chatting ɗin. Kuma Ladungo bata nuna ta ji daɗin abin ba. Bata ji daɗin abin ba, ta nuna masa ba ta so. Na gani da idona. Sai da ya kulle buɗe mata Ladun, ya buɗe ma Ladungo, sai Ladungo ta je kaman can haka saman dutse tana zama. Shi ma ya je saman kan dutse yake zama. Ni kuma ina cikin mota inda nake zama a gaba. Sai na mishi chatting. Akwai shi fa, akwai evidence, akwai komai da komai da nake gaya muku a nan. Wani dan gwailan asara ya zo ya karyata ni, wallahi za ku tona mishi asiri ne. Duk iskancin mutum, duk iskancin mutum, gurin can ba gurin sa'an ubanka ba ne. Kai ba muharrami na ba, ba abin da ya haɗa ni ni da kai. Muna barin gurin Alhaji Abdullahi, kun san me ya faru? Whoop! Mutumin ku ya je siya min kayan barci. Karfe nawa ne? Wayyo, mai aiki na ta yi bacci. Ba so yake ya nuna ma duniya wai eh ya taba shiga headquarter na, kuma ƙarya ne. A rantse muku da girman Allah, sai dai G Fresh ya sha bargo ya kwanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rantse muku da girman Ubangiji, G Fresh baya sallah. Me zan yi da shi?
Za ta kaza kaza.
Lokacin da Zalmalulu ya fita ya yi bidiyo ai.
Bai isa ya faɗa haka a kanta ba.
Ya ce mun gan bakin Zalmalulu. Na revenge a teku. Ya yi mun dariya, ya yi mocking ɗina. Ya faɗa a gaban Mustin Besti. Allah ya ji kanshi yana raye, ba dan ya mutu ba. Ya ce Mustin Besti da auren Sayyada Sadiya Haruna ya mutu da Best Choice. Wallahi yanda ka san in yi party haka na ji. Na ce ni ɗaukar ka dawo.
Kasa.
Matsiyaci ne, bayi da sana'an yi, dan maula ne.
Yanzu
Idan ya gan yana ci da ke, kuɗin maulan sun fara karewa, sai ya ce ya gaji, saboda wallahi duk
Saboda ai kin san menene, ban katse ki ba, ki yi haƙuri, ke kika bata shi, kin bata shi, ai ba zai taba auren wata normal mace ba. Saboda kin riga kin bata shi. Ga gida, ga AC, ga mota, ga abinci, ga naman kaji, ina zai iya ɗaukar ɗawainiya?
Wallahi barista kai.
In ma ba a girki, in ma ba a girki a gida ba, za a je restaurant mai kyau a kashe kusan 100,000, dubu ɗari biyu.
Ai, nake zama wata rana. What I want.
Yes,
Gida nake zama. In ya zo gaba na, Zalmalulun bai tashi. Zalmalulun yadda kuka san yaro mai shekara 7.
Kamar yaɗi.
Wallahi haka yake. Allah babu kafara wallahi. Kuma ka ga saka saka.
Eh?
Kana kallon wannan hulan kaina?
Kaga ina haka yana ɗan girgir ko?
Eh.
Because of the grace wey I carry.
Sunan wani abu wai shi lagwani.
Lagwani fitila lakwai.
Kaman yaɗi.
Don't start.
Saka saka kaman yaɗi.
Na san wani cuta ya je kwaso.
Haka dai irin dai kamar ina dan samu a dan jika tsimma a dan yar da shi. Ka san tattarewa yake. Sai ka ga ya haɗe da 'ya'yan marainan ya.
Yana waya da matan shi, wai PA na yana jin sirrinsa. Kuma gar sai na gaya mishi a gabansa. Matan shi ta kira shi, kun ga yadda yake karya kayan abinci, waye waye mutu ya tashi, karya ne. Waya yake a gaban PA na, matan tana ce mishi babu kaza, yana ce mata ta je ta karɓa taliya guda.
Spaghetti.
Allah ya maka albarka, kun ji maganar gaskiya. Ni fa idan ka gane ni fa bana faɗa abin da ba shi ba.
A wallahi maganan spaghetti ne.
Kwarai.
Ikon Allah.
Ta je ta karɓa spaghetti guda ɗaya a shago. Yanda yake da proudin ɗin nan a ce G Fresh yana siyan
Da tumatir na leda.
To, ba zo gurin.
Suleiman, duk baka mance ba, na shiga.
Wallahi ban manta ba.
Bai zai zan kai ku ɗaya bayan ɗaya.
Suleiman, kai ne PN kenan.
Ni fa burin shi ya shiga wannan headquarter.
Eh.
Burin shi kenan. An yi aure ya yi losing.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.